Gargajiya. Sana'a ta saƙoƙin mu yayi asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mu banza da su ba duniya. Kan da masaƙa sun yi ƙwazo tuntuni, da ko Japan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya. Magina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna ba tamkar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi Hausawa masu kallon mu duk inda suke a duniya, muna muku maraba a wannan fili namu a wannan TV mai suna Alwisal. A wannan karo, kamar ko da yaushe, an buɗe wannan fili mai suna Duniyar Hausawa domin a lalubo yanayin addinin Musulunci a duniyar ta Bahaushe. A farko, wane ne Bahaushe, daga ina ya fito, ina kuma ya zauna, ina ya tashi, harshensa, al'adunsa wanda suka shafi siyasa, addininsa, kasuwanci, adabinsa da makamantansu. Za mu rinka gudanar da wannan shiri a tsawon minti 30. Malamin da zai muna wannan shiri sanannen malami ne shahararre a duniyar Hausa, marubuci, makaranci, manazarci, mawallafi. Farfesa mafi ƙarancin shekaru a duniyar da ake karatun Hausa, Farfesa Aliyu Muhammad Bunza. Ya yi rubuce-rubuce da dama, abin sai wanda ya gani. A wannan shiri namu za mu saurari malam ya gabatar mana da ƙasaitacciyar bakandamiya a matsayin shimfiɗa kafin mu ɗauki kowane darasi fasali-fasali. Sai a biyo mu a hankali tare da malam. Akramakumullahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Jama'a masu saurare mu, muna muku maraba da wannan gagarumar ko kuma gagarumar nasarar da Hausa ta samu, ta fara ratsa wasu manyan daulolin da ke nesa ƙasar Hausa, irin daular Saudiyya da sauransu. Babban makasudin da aka gaya mana shine ana son a kalli duniyar Bahaushe. Idan aka ce duniyar Bahaushe ake kallo, to wani mahadi ne mai dogon zamani. A ƙa'idar Bahaushe ana kiran irin wannan karatu daji baka da gamo. Mandon daji ne aka buɗa wagegi. Aiki ne za a yi mai ɗimbin yawa. Don haka na farko abin da ya kamata mu sani, mu fara shimfiɗa da shi, mu fara gabatarwa, shin ina ne ƙasar Hausa? Domin ana ganin duk wanda ya rayu a duniya a bangon ƙasa ya zauna. Don haka ba mu son mu san wane ne, ba su musu ina ne ƙasar Hausa. Domin sai da aka samu ƙasar, ya Allah aka samu Bahaushe a samanta. To za mu yi ƙoƙari mu yi iyakance wuraren da muke nan ne ƙasar Hausa ta da. Ko kuma gano shin akwai wani gefen da aka sake sacewa Hausawa, ko aka ƙwace musu, ko aka yi yaƙi da su, ko aka yarjejeniya da su. Bayan wannan sai mu dawo ga bayaninmu na li'irabin wane ne Bahaushe. Menene masana tarihi suka ce a kansa? Me ra'ayin masana addinai a kansa? Me ra'ayin masana ilimin harsuna a kansa? Me mahangar masana al'adu? Menene mahangar masana tattalin arziki da kimiyya akan asalin shi kansa Bahaushe? Bayan mun dubi wannan, sai mu dubi abin da muke ce ma waton karatun zati. Ya za a gane Bahaushe yana tafiya? Ya za a gane Bahaushe a sutura? Ya za a gane Bahaushe a magana? Ya za a gane Bahaushe a fuskar tsagansa na gargajiya da sauransu? Bayan mun kalli wannan, sai mu sake yin wani daddage na musamman Cewa duk inda ɗan adam ya rayu a duniya, ko ina yake, yana da al'adun da ke mabayyana. Al'adun da sun kai kere al'adun al'umma su ne al'adun waƙa, al'adun kaɗe-kaɗe, al'adun raye-raye. To wannan al'adun sun yi wa kowace al'umma duniya kere. Yadda Bayarbe ke rawa, ba haka Inyamuri ke yi ba. Yadda Inyamuri ke rawa, ba haka Buzu ke yi ba. Yadda Buzu ke rawa, ya samu rawa irin ta Bare-bari, ta samu ta Bahaushe, an samu Fulani. Sannan mu dubi kayan kiɗan da yadda ake sarrafa su. Shin Bahaushe aron kayan kiɗan sai yi ko shi ƙago su? Idan ya ara, ga wa ya ara? Me yasa ya aro su? Wani dalili aka samu wannan aron? Ta nan za mu fara diddigin gane ina Bahaushe fito, ko wane ne Bahaushen asali, ko wa ya shigo a ƙasar Hausa. Ina ganin idan muka kalli waɗannan abubuwan, sai mu kallo menene amon kiɗa da raujin waƙa ke haifarwa. Shine waƙe-waƙe. Dama kiɗa tun fil azal ba da waƙa aka san su ba. Da baya ne fasahar waƙa ta zo ɗan adam. Don haka sai mu dubi waƙoƙin Hausa, waƙoƙin baka, mu dubi waƙoƙin yara, waƙoƙin daɓe, waƙoƙin aiki da niƙa, waƙoƙin baka, mu dubi kashe-kashen su kamar da masana suka karkasa su, mu sake duba kuma rubutattun waƙoƙin Hausa tare da jigajigan masana suka yi aiki a kansu. Idan muka yi haka, ina ganin babu laifi mu sake fuskantar Bahaushe a al'adance. Waɗanne al'adu ne suka yi wa Bahaushe kaka gida a ƙasarsa? Irin wannan ko sai mun aro bayanin masana al'adun mutane. Mu kasa rayuwar Bahaushe kashi uku. Su ne matakan rayuwarsa: aure, haihuwa, mutuwa. Duk wanda ya rayu a duniya, wannan matakan su ne rayuwarsa, ko ina yake duniya. Da dai aure ne, sai haihuwa, sai mutuwa. Saɓanin da masana al'ada suke da shi shine, shin aure aka fara yi ko haihuwa? Za mu ga shin a cikin tarihin Bahaushe, shin kaza aka fara halitta ko kwai?
Kwai. Na'am, Allah ya gafarta.
Za mu ga shin to idan aure aka fara halitta, to waye aure, waye haifan su kai aure? Idan ko ba haka ba, To waye haife su?
haihuwa aka fara yi. Ba shakka.
Saboda haka za mu ɗauko ina ba mu duba, sai mu dubi to idan bayan an yi auren, to aka haifu, wane buki ke cikinsa? Sannan aka mutu, wane buki ke bayan mutuwa daga bayan mutuwa? Babu laifi mu sake in duk kallon abubuwan da ake kira turke a matakan rayuwar ɗan adam. Duk ɗan adam ne kira da aure da haihuwa da mutuwa. Me turken su? Shine kiwon lafiyarsa, tattalin arzikinsa. Domin in ba kiwon lafiya, babu nagartaccen lafiya, batun aure bai taso ba, bale a haihu, kowa mutuwa zai. Don haka sai mu kalli ta yaya ne Bahaushe ke hangen magungunansa ta itacensa da tsirransa da addinai suka zo cikin ƙasar Hausa, da kuma sauyin da aka samu na magungunan addini wanda suka rinjayi na Bahaushe na gargajiya na maguzanci, da kuma cunkoson da aka samu na gamin gambizan magungunan al'ada da magungunan addini, da kuma yadda Bahaushe ke kallon su.
Wato Allah gafarta malam, ban katse numfashinka ba, kamar da kake magana akan cewa kiwon lafiyar Bahaushe, ka kawo maganar magunguna da makamantansu. Wala Allah ko abinci zai shiga ciki, tunda shi ma wani yanki ne na kiwon lafiya.
To shi kuma abinci zai shiga cikin tsarin tattalin arzikin Bahaushe. Yadda yake samu abincinsa, yadda yake shuka shi, yadda yake sarrafa shi. Sannan waɗanne ire-iren abinci ne suka yi kaka gida a ƙasar Hausa? Waɗanne ire abinci ne Bahaushe ya ara ga mutane, wasu mutane, me yasa ya are su? Dalilan su isa suka ya are su? Su za mu kalla, mu bi diddigin tarihi, ko za mu gane asalin Bahaushe ne fito. Domin sanannen abincin Bahaushe, in aka ɗebe gero, aka ɗebe dawa, aka kawo masara, aka kawo maiwa, to za ka ga an tuƙe abincin Bahaushe da nan. Wasu abubuwan 'ya'yan itacensa, 'ya'yan itace ne masu rayuwa wurin da sahara take. Wasu nau'in abinci da gaba ɗaya ake shukawa, irin su rogo ne, irin su dankali ne, da sauran ire-irensu, wanda su kuma suna ɗan hankurin wuraren da ke sanyi. Amma matsalar shinkafa da acca da sauransu, to malaman sun yi saɓani da yawa cewa shin shinkafa ma Hausa ce? Kalmar ma shinkafa da Hausa aka same ta? Bahaushe kawo shinkafa?
Ko baƙuwa ce?
Eh, ko baƙuwa ce. To za a tattauna wannan.
To Allah ya gafarta malam, da yake shirin namu na minti 30 ne, kuma mun ce za a ɗauke shi ne a matsayin wata gabatarwa. Wannan shimfiɗa da muka yi babu laihi, to sai mu ɗan koma ɓangaren addini, shi kuma a ɗan ba mu haske a kai a matsayin shimfiɗa ɗin. Bahaushe da addinin Musulunci, me addinin shi kafin Musulunci? Ko haka ne yake zanne ba shi da addini?
Wannan kuma ya ɗauki fanni ne na bauta. Wanda ke bauta wani babban karatu ne, kamar da malaman mu suka koyar da mu. Cewa akwai addinan da suka rayu gaba ƙasar Hausa gabanin kowane addini ya zo. Sannan kuma akwai addinai saukakki da suka zo a ƙasar Hausa, irin addinin Bani Isra'ila, irin addinin Yahudu, sun zo ƙasar Hausa kuma an yi su. Sannan kuma akwai addinin da mamaye kowane addini ƙasar Hausa, shine addinin Musulunci. Bayan da ya zo ya rusa addinin gargajiya, ya rusa addinin Bani Isra'ila, ya rusa addinin Yahudu, ya yi kere, ya mamaye ko'ina, har aka waye gari yau addini na farko da za a iya alamta Bahaushe shi shine addinin Musulunci.
Na'am, gafarta malam. To shi wannan addini na Musulunci a duniyar Bahaushe, har wa yau dai a matsayin gabatarwa, Allah ya gafarta malam, ko za mu iya kallon shi a matsayin zango guda uku? Duk da yake ba na son in yi abin da ake ce ma ga malam masallaci. Abin da nake nufi a nan, ko zai yi a tafiyar da za mu ta kallon tarihin Bahaushe da kuma addini ne a ɓangaren Musulunci, mu kalli addinin Musulunci kafin zuwan Shehu Usmanu, da lokacin Shehu Usmanu, da kuma bayan Shehu Usmanu.
To, lalle ya yi a yi haka, amma dai zango dai irin abubuwan da malamanmu suka aza mu bisa gare shi. Kuma suna a raye, Allah ya taimake su. Za a kalli addinin Bahaushe na farko, addinin asali za a kiransa. Don Bahaushe ya yi shekaru sama ga 700 ko 800 na wani addini gabanin ma Musulunci ya zo. Domin babu wanda ya san addinin da Bahaushe ya fara na duniya na farko sai wanda ya san Bahaushe farko da aka fara halitta a duniya. Duk ɗan adam da addini ake halittarsa. Dole yana da abin da ke jin tsoro, da abin da yake sha'awa, da abin da yake ajiyewa, da abin da yake kawa a cikin zuciyarsa, dangantaka yake da irin abin bautar da yake so yi. Don haka akwai addinai da yawa a ƙasar Hausa. In ka ɗauki addinai masu aƙidoji, akwai irin bori, akwai irin tsafi, akwai canfi. Kaga duk wasu abubuwa ne da daɗaɗɗu, kuma suna da littattafai ne masu yawa, kundaye ne manya-manya. Bayan an wuce su, sai a zo ga addinoni saukaki irin addinin Bani Isra'ila da addinin Nasara ya suka zo ƙasar Hausa, sannan kuma a zo ga addinin Musulunci. Don haka za a ce rayuwar Bahaushe ta gargajiya za a ce mata, ma'ana rayuwar maguzanci. Shi zango na farko. Zango na biyu, bayyanan saukakin addinai. Zango na uku, addinin Musulunci. To, da addinin Musulunci sai a ce zango na huɗu za a kalli jihadi da jaddada addini a ƙasar Hausa. Domin ba Mujaddadi ya fara yin jihadi ba, akwai Sheikh Jibril bin Umar wanda ya fara jihadi wannan ƙasar, kuma wannan jihadin Allah bai kaddara ya ci nasara ba, Allah ya kaddara Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ya masu rahama su dukansu, ya yi jihadi kuma aka samu nasara a kansa. To za a dubi addinin bayan gabanin jihadin, domin tun gabanin zuwan Fulani masu jihadi, addini ya fi shekara 300 ko 500 a ƙasar Hausa. Don haka Fulani sun iske addini na tsintsa. Sheikh Usman bin Fodiyo kansa ya ce musulman ƙasa su an kasa su kashi uku. Na ɗaya ya ce akwai wanda gaba ɗai ba su taɓa shaƙen ƙanshin addinin Musulunci ba. Kenan masu addinin gargajiya. Na biyu ya ce akwai masu cakusawa, masu addinin Musulunci da addinin gargajiya. Na uku ya ce akwai musulmai tsintsa. Wannan bayani a cikin Wasiqatul Ikhwan da Nurul Albab na Jama'atul Ikhwan da kuma bayan Shaitaniya. Kaga kenan shi kansa Usman bin Fodiyo, Allah ya gafarta masa, ya aminta tun gabanin zuwan kakanninsa akwai kalmar la ilaha illallah, akwai musulman asali, akwai addinin tsintsa, akwai nagartaccen addini. Su sun zo sun iske wata ƙura ta lulluɓe addinin Musulunci, suka kaɓe ƙurar, amma duk da haka akwai ranar ƙurar bata kaɓe ba, bata
Ba shakka sosai. Allah ya saka da alheri. Allah ya gafarta malam. To abu na gaba da yake muna tafiya ne a gurguje, siyasar malam Bahaushe.
To idan aka ɗauki tsarin siyasar malam Bahaushe, shi kuma karatu dogo ne, in ji malaman mu su Professor Bello Salim da Professor Haruna Birniwa, Professor Abdulkadir Dangambo, Professor Talhat, suna gaya mana dai ga sunan malaman da yawa cewa siyasar Bahaushe za a kalle ta tun a cikin gidansa, zamantakewa. Da wuya a samu wata al'ummar duniya mai zamantakewa ta siyasa irin Bahaushe. Tun a cikin gida Bahaushe koyi siyasa. Wurin girma na gaba gare shi, sanin waye gaba, waye baya, zaka hadda karin maganarsa, salon magana, shagube, tarihi, tatsuniya, waƙe-waƙe, suna ba gabaci muhimmanci sama komai. Kuma suna nuna gaba ɗaya matuƙar ba a bi gabaci ba, al'amarin rayuwa ya lalace. Kaga idan aka ɗauko zamantakewa siyasa ta farko. Siyasar Bahaushe ta biyu, za a ɗauki mulkinsa, tsarin mulki irin na sarauta, wanda ke ga waƙoƙi nan Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau ya yi musu aikin da ba taɓa yi ba. Amma muna fata a samu ɗalibansa su ma sake irin wannan ayyukan. Karantun waƙoƙin kawai da hangen su waƙoƙin sarauta, za a tabbata Bahaushe ya kafa daular da ba a taɓa yin ta a cikin Afirka ba. In an wuce waƙoƙin Bahaushe, Lallai ba a taɓa ba.
Afirka baki ɗaya. Na'am, Allah ya
Domin ƙabilar Afirka baki ɗaya a samu mai manyan dauloli da suka wuce daula biyar ko uku da wuya. Amma ƙasar Hausa, daulolin su jigajigai ne manya-manya. Akwai daular Gobir. Gobir gidan faɗa ce. Daula ce da ba su tsoron kowace al'umma duniya. Akwai daular Kabi. Daular gidan faɗa ce. Daula ce da ba ta izinin kowace daula a duniya. Akwai daular Zamfara.
Zamfara, ba shakka.
Daular Zamfara daɗaɗɗiya ce tun gabanin zuwa Magobira sun isko su. Akwai daular Kabi. In ka duba shi daɗaɗɗiyar daula ce babba.
Shakka sosai.
So in ka dubi daulolin da akwai, in ka duba dauloli manya-manya, irin a ɗauki daula irin ta su Kano, irin su daular Zagzag, za ka duk daulolin na ƙasar Hausa, wanda idan ka zo a Afirka da wuya ka samu al'umma mai daula uku.
In ka iske daulolin ko za ka iske ƙabilu daban-daban. Amma a samu daula a ce wannan Bakabe, daular Kabe ce, wannan daular Zamfara ce, wannan daular kaza, sai ƙasar Hausa.
A lokaci guda.
A lokaci ɗaya. Kuma har yanzu cikin Afirka babu ƙasar da ke da ƙabilar da ke da daula sama ga ɗaya. Sai dai a samu 'yan rikicin ƙabilanci, amma Hausa daulolin na nan, sarautun na nan, kuma ba su rikice ba. Sai mu ɗauki wannan. Ba mun ɗauki wannan, sai mu ɗauki siyasar Bahaushe ta fannin rayuwarsa daban-daban, ta hulɗa tsakaninsa da makwabta na kusa da makwabta na nesa.
Na nesa, na'am.
Kaga wannan babbar siyasa ce ta fuskar kasuwanci, ta fuskar yaƙe-yaƙe, ta fuskar sana'o'i, sarrafa kaya da sauran ire su. Sannan mu ɗauki siyasar tiƙa-tiƙa ta zamani. Bayan zuwan Turawan mulkin mallaka, an yi siyasa Najeriya iri-iri. To wace rawa Bahaushe ya taka a siyasar Najeriya tun zaman Turawa har ya zuwa yau? Shin Bahaushe baya yake ko tsakiya yake ko shi ke faɗa a ji? Me ya same shi yau?
Na'am. Wato kila in mun zo ga wannan ɓangare za mu kalli irin rawar da magabatanmu na taka, su Sardaunan Sokoto, Sir Ahmadu Bello, su Abubakar Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano a Kano da makamantansu.
Da kyau. Da kyau.
To Allah shi kai mu lafiya.
Amin, amin.
Allah gafarta malam, ɓangaren adabi.
Na'am.
Adabin Bahaushe.
Abin da ake ce ma adabi.
Menene asalin shi?
Abin da ake kira da adabi shine ƙawataccen zance. Rubutacce saƙaƙƙe ko kuma ƙawatacce a baka wanda ake iya sarrafa shi, zai kama zuciyar mai saurare kuma ya zama mai sauraren ya gamsu da abin da ake nufi a kansa. Don haka magabata irin Professor Abdulkadir Dan Gambo suka ce a kalli adabi kashi biyu. Akwai na gargajiya, akwai na zamani. Ma'ana duk abin da Bahaushe ya gada wanda a baki aka sarrafa shi, wanda shine Bature kira orature, to za a kiran shi adabin gargajiya.
Na'am, Allah shi gafarta.
Irin karin magana, salon magana, adon magana, shagube, zaurance, barkwanci, duk irin abubuwan nan, tatsuniya, wasan, duk adabin gargajiya ne. To adabin da kuwa ya samu bayan rubutu ya zo ga Bahaushe, wani lokaci kenan?
Bayan zuwan Bature kenan.
A'a, wane?
Allah
Ai tun Bature bai zo, Bahaushe na da salon rubutu sama ga shekara 500.
Yana da ajami, akwai ajami, Allah gafarta malam.
Tun ajami bai zo ba akwai rubutu a ƙasar Hausa.
Eh, akwai rubutu na Greek.
Wani An An wuce wannan, tun Girka ba zo ba akwai shi.
Ƙasar Hausa. Da Girka.
Saboda inda an tara ma Hausawa guda biyar, kana dubin haɓar ɗaya zaka ce wannan Bakabe ne, kana dubin tsagar ɗaya zaka ce wannan Bakabe ne, kana dubin tsagar ɗaya zaka ce wannan Bazamfare ne.
Haka, to Kenan Allah gafarta mata ma tsaga rubutu ce.
Ai dama asalin rubutu ga ƙwari Bahaushe duniya akwai shi. Asalin rubutun duniya.
Duniya baki ɗaya.
Duniya gaba ɗaya, illa rubutun da ake tantance ko ga maluman addini shine rubutun duk addinin da a saukakke ga Allah, to yana tsarin rubutu. Amma duk wanda bai da saukakken addini, wanda ke annabi aka sauko a wurin su, bai tsarin rubutu. Shi sura su ma garo ma su karbu, mu kuma muka aro gare su. Akwai ajami. Bayan ajami ma ai shi tsarin rubutun ma na Bahaushe na tsage-tsagen gargajiya an wuce wurin ma. Ai a ɗakunan Hausawa tun gabanin Musulunci akwai tsarin rubutu a ciki.
Ɗakunan Hausawa.
Ɗakin da ake zama akwai tsarin rubutu, akwai tsarin rubutu a gona, akwai tsarin rubutu a jiki. Wannan kuma za a zo gaba ɗaya mu tattauna. Bahaushe na da tsarin rubutu, sai dai ya salwanta saboda rashin samun wadataccen adanawa.
To, shi wancan tsarin rubutu a cikin ɗakuna, ko Malam Bahaushe ya same shi ne daga daular Masar?
To idan aka ce haka za a ce i, amma ɗalibai irin muna cewa a'a, don malaman sun namu da cewa kowace al'umma al'ada ta nagartacciya da ita ke tashi da ita. Ai a ƙasar Hausa gaba ɗayanta, in ji marigayi Muhammad Sani Ibrahim, Allah ya gafarta masa.
Allah ya gafarta masa, na'am.
Shin idan aka zo raɗa suna me ake kiran shi?
Eh, aka zo raɗa suna?
Eh.
Taron zanen suna.
A'a.
To Allah ya gafarta malam. Na ba da gari.
A ka bani ansa ɗaya. Ai ba ma ana ce ba kiran mi ba kiran zanen suna.
Ana kira zanen suna.
Me yasa ake kiran zanen suna? Tun asali zanen suna ake kiran shi.
Ba shakka zanen suna.
To dalilin kiran zanen suna, Bahaushe na da ka'idar rubutu. Idan mace ta haifi ɗa, za a kira babba a cikin unguwa, shi zai zauna a cikin yan uwa, zai zo da karare guda bakwai, kowane kara ai mai tsaga tsaga da ai mai rubutu da wuta. Ai ma sai a ce ɗauki ɗaya, in ta ɗauki ɗaya babba ya duba ci sunan ɗawa ne. Wannan rubutun da shi ake kira zanen suna, wannan abin da zanen karatu ne, shi muke son mu kwakwalo mu ga ina ya fito. Insha Allah za mu kawo mutane da ƙasa ne.
To Allah shi gwada muna.
Amin.
Allah shi gafarta malam, mu ɗan tare baya kaɗan, duk da yake dai mun ce muƙaddima ce muke.
Ka tambaya akan adabi. aka ce to Adabin gargajiya da adabin zamani.
Eh, akan adabin. Yawa, adabin, ai abin da nake ma so in tambaya shine, duk da yake ban sani ba kila ko malam na da wani abu da zai ƙara kafin wannan, na so mu ɗan shiga cikin wani ɓangare na adabin baka, rubutattun waƙoƙi. Mu ɗan kalli tasirin addinin Musulunci, wani saƙo ne mawaƙan baka suka isar ga al'umma a Musulunce. A Musulunce, wato wace hanya ce, wani salo ne suke da shi na isar da saƙon addini ga al'umma Hausawa, ko kuma su waɗannan waƙoƙi na baka kafin zuwa addinin Musulunci ya yanayin su yake? Kila za mu iya samu wani ɗa na waƙa ko wani mawaƙi guda mu ce ga misali ne.
Ana iya samun sa, Ana iya haka. Wato su mawaƙan baka Asalinsu, tun tushensu, In ji malaman magabata su Professor da Galadanci, Allah ya gafarta musu.
Na kafin mu dawo don mu gane bambanci. Na. Na'am, amin, amin.
Asalin su waƙoƙin yaƙi ne. Dama Bahaushe abin da ya gada kare ƙasarsa da martabarin da ke zaune. Kar a ci da yaƙi, kar a bautar da shi da 'ya'yansa. To da aka samu gwarajen yaƙi da gwarajen noma suka buwaya, tun suna kansu kirari, har wasu zama mawaƙa in sun tsufa, har yanzu ana musu waƙa. Wannan shine. Yan ka samu gwarzon noma babba ana kiransa gago.
Na'am, gago.
Gago. Wanda ke sarki can da ƙasar kalmar sarki ai baƙuwar kalma ce.
Wato Gago babban lodde kenan.
Alhamdulillah, ai kalmar sarki baƙuwar Hausa kalma ce.
Ba Hausa bace.
Ba Hausa bace.
Allah ya gafarta.
Kalma ce ta mutanen Sonenki, amma asalin kalmar Hausa ta sarki shine gogarma.
Gogarman Tudu jikan sanda.
Shi yasa ai a Zamfara akwai wani zaure na tattauna an ce masa dabin gogarma.
Dabin gogarma, ba shakka.
To ai kaga wannan shine kalmar asali, gogarma.
Ba shakka. To, gogarma.
Shi yasa kaga na ramada cewa gogarman Tudu jikan sanda, maza su ji tsoron dan mai Hausa. Ka gogarma shine asali.
Shakka.
To kenan Bahaushe na da irin wannan tsare-tsaren.
Na'am, Allah.
To waɗannan mawaƙan tun ana ayyamul jahiliya, ma'ana lokacin jahiliya cikin duhun kai, kuma duk al'ummar da ke duniya ta zama a cikinsa. Gabanin bayyanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiran Laraba mi ayyamul jahiliya. Turawa gabanin wayon kai zamani gaba ɗaya, lokacin da an ce mutum mai ne kisa kashe za a yi. An kashe mai mayu sama ga 6,000 a cikin Ingila. Sai kowace al'umma tana jahiliya irin nata. Hasken addini da hasken wayewan zamani ya zo ya fitar da ita ƙauyanci, ya wayar da kanta. Amma ba wata al'umma za ta buga gabanta da buga ƙirji wa ce wayayya bisa ga wata, so ta zarce ɗaya daga sanin ilimin zamaninta. Don haka da lokaci ya nisa, waɗannan mawaƙan suka rarrabu suna wa sarautu waƙoƙi. Ma'ana ana yi wa sarki waƙa domin kare garinsa. Har aka wayi gari awa sarki waƙa domin kare ƙasar da ya mallaka. Har aka wayi gari ana wa sarki waƙa domin zaman lafiya, yaƙi ya ƙare, zaman lafiya ake. Ana tuna tarihi da abin da gabata. Amma a sani waɗannan waƙoƙin na taushi, masana manya malaman sun nuna mana asalinsu, irin su Professor Hisket da irin su Professor Sambo Wali Junaidu sun yi wannan binciken. Asalin waɗannan waƙoƙin na taushi da mi daga Andalus suka fito.
Ƙasar Andalus.
Eh, ba asali ba na Bahaushe ba ne. Saboda ƙasar Andalus ta shekar 312 ƙarƙashin musulunci ana riƙe da ita. To san suke da dabarar waƙa, makaɗi daban, yan amshi daban. Sai dai mu kuma yan baya gare su ɗalibai muka sake ɗan hankallar bincike cewa ma a ƙasar Ethiopia har yanzu, Amharic, na je can na shaida, su ma tsarin waƙar su irin ta Bahaushe shi. Masu kiɗa daban, masu karɓa daban. Kuma za ga mawaƙin su ma ya shiga manya-manyan kaya jibgege jibgege, ka arshi ma sarki ne. Saboda haka mu koma bayanin ka na farko. Shi akwai tsarmin musulunci a cikin waƙoƙin Bahaushe? Akwai.
Madalla. Na'am.
Ai dama duk lokacin da aka samu addini a cikin zuciyar ɗan adam, lokacin zai ƙoƙari ya yi bayani baya kauce ma addininsa. Shi yasa masu al'ada malaman mu ke gaya mana cewa duk tunanin ɗan adam komai wayonsa bai wuce tunanin hankalinsa da al'adarsa. Da za a rufe mutum ido gaba ɗaya bai taɓa gani ba, ya shekar 500 baya gani. Ran da aka buɗe masa sakan ɗaya sai ga zakara. Sai aka jaye ganinsa. Ana cikin labarin giwa zai ce ta kai zakara.
Ba shakka.
Don me?
Don bai san komai sai zakara.
To haka. To da wannan muke cewa idan haka ne, addinin musulunci ginanne ne a cikin zuciyar ko kuma jikin musulmi. Da wuya ka samu waƙar da bai samu bai ambaci Allah ba, ko da ko waƙar ta sabon Allah ce. Ko cikin waƙoƙin 'yan tauri na sabon Allah, ai zaka ji an kawo ɗan bayani wanda ke na cewa wannan
Mawaƙin nan musulmi ne.
Alhamdulillah, waye sannan waƙin tauri da ka sani?
Kasu Zurmi.
To kanin cewa cikin waƙin Kasu ba a samu za a ambaci Allah.
A ba da nufi Allah gata malam, amma dai na ba malam gari ya kawo na dan misali.
To ai kaga akwai Kasu Zurmi. To da yake ban san iya waƙoƙinsa ba, amma an dubi waƙoƙin Shaye ɗan gidan Labbo. Yace su ne ai shagun duniya kuma su ne shagun ina?
Lahira.
Kenan Kasu a nan ya tabbata ana rayuwa bayan an mutu. Ai samun ma kai da an mutu. Alhamdulillah. Da aka ce mai tambaye shi ba wani, shi ba bawan kowa ba ne. Kenan akwai matambaya idan an mutu.
Babu shakka sosai.
Ko kenan idan har ka aminta in an mutu ana iya tambayar ka, kenan ka aminta da akwai Allah.
Allah shiga
Kenan addini ya zo maka. Shi yasa gabanin zuwan musulunci Bahaushe tun musulunci bai zo ba, tun ba san musulunci kawai na ba, idan an zo rufe gawa, har yanzu ma guji na gawa haka cewa to cirani ga kana mun kawo ka, kai kaɗai ka rage, ko an tambaye ka da saura ka ce ba kowa sai kaɗai. Kenan sun tabbata akwai mi kenan?
Akwai hisabi.
To To wannan mun wadata wannan.
Allah ga mata. To Allah ya kan mallam.
To in ka koma Garba Dan Wasa, ai yana cewa ran da Allah ya yo ni ban san tsoro ba, sai wurin daji can wurin kama gwanki, an ka kamo gwamki cikin ƙarin kwana. Me yasa ce ƙarin kwana?
Saboda mutuwa. Ya mutuwa.
Saboda Ana da kyau. Yana cewa babu limame, babu mai wankin gawa, Garba limamin yan maza daji kolo.
Shakka ya san sallah kenan.
Kenan ana yi gawa sallah kenan.
Ba shakka sosai.
To kaga waƙa ce ta asalin tantagaryar Ba ta da alaƙa da addini, ta 'yan tauri ce.
Wane ne can cikin su yake cewa tun da Allah ya yi ni ban san
Garba ya ce tun da Allah ya yi ni ban san tsoro ba, sai cikin daji can wurin kamun ɓauna. A gwamki. An ka koro gwamki cikin ƙarin kwana. Kaga ya ce ran da gwamki ya faɗi ya koma kuka. Ma'ana an sare shi ya faɗi kuka. Ya ce shi gwarzonsa ya zo yana saran manya kaman girbin gero. Ka so mutum ka ga ya faɗi kolo na sara. Ya ce babu limami, babu mai wankin gawa, Garba limamin 'yan maza daji kolo. Kenan me yasa ce kolo? Saboda kolo zai sa gaba yana ci, kamar liman zai sa gaba yana maka sallah. Ka kenan an samu tasirin mi? Addini a wurin. Mu koma ga waƙoƙin ɓarayi gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya haramta sata, ya fasikantar da ita, har ma ya yi haddi babba idan kai sata a yanke maka hannu.
Na'am.
Sai muka samu waƙan zamanin Bahaushe, an samu mai wa ma ɓarayi waƙa. Kai ga zatonka, wanda ya san lalle idan aka yi sata yanke hannu ake, wanda ya san idan aka halatta sata lalle an fita tafarkin musulunci, kana son a samu ƙanshin musulunci a cikinsa?
Wanda ya san idan an yi
Ya san lalle sata haramun ce, Allah ya haramta, amma shi ko zai yi kiɗa a yi ta. Ka yi zaton a same shi da musulunci?
Ina zato, Allah gafarta malam.
Saboda me?
In musulmi ne.
Alhamdulillah.
Na'am.
Kenan za ka iske waƙoƙin Bahaushe wani lokaci ba son ya kaman Gambo mai waƙa ɓarayi kasu. Ai ba sata suke son ai ba. Ai ƙoƙarin a nuna maka illar satar ne da muninta. Cikin yabo sai a zungura ma abubuwan da ba ka iya ɗauka.
Ya ce kuma wai yana tona ɓarayi asiri ne. Shi
Da kyau, ai da kansa yana nuna ma idan ka ga laifin ɓarawo, ka fara ganin laifin kanka. Yana cewa kwazza ka bangon duniyar ga. Yayi bakwai biyu ya yi laifi. Sai in ba shi da baki ba idanu. Kai sati 2 to kai laifi. Amma ka ƙarshe mawaƙin ɓarayi ne da tasirin musulunci. Sai na cewa sai dai rahamar Allah in yanayi muna Alhaji Gambo mai kalangu ba don wani aiki mai yawa ba. Me aka samu na kenan?
Ina?
Tasirin musulunci kenan.
Tasirin musulunci, malam.
Alhamdulillah.
Saboda musulmi ne.
Ka kiɗi ne, amma ya nuna cewa yanzu akwai narambaɗa cikin waƙoƙinsa bayan ya nisa cikin waƙa. Yana ce ma Sarki Alu, ɗan Galadima Alu, kai fata ta, kai Sarki Isa. In yi ma waƙa, in kowa ya jiya, yana in ya da kiɗi, in tuba. Kaga akwai tunanin mi kenan?
Akwai tunanin tuba.
Kaga kenan an samu tasirin mi kenan?
An samu tasirin musulunci.
Garba Mai Tandu ƙasar ku Zamfara. Ya ce kiɗin gar na soma, Rabbana ka sa duka in maishe shi waƙe. Ina begen Mamman na Dije. Zuciyata ta koma inda Mustapha Turu sai in aje shi. Mun bi cikin dajin Kwale, mun isa kura na ta wasa.
Ba shakka.
Kaga zuciyata ta koma inda Mustapha Turu sai in mi?
Allah ya gafarta malam. Na san mun sosa wa malam gurbi da ke mashi ƙaiƙayi, da za mu kwana nan wannan ɓangare ba za a iya kai ƙarshen shi ba. Idan ɗan abin da cikin sauran lokacin da muke da shi, sauran lokacin da muke da shi, kila za mu koma ɓangaren suturar Malam Bahaushe sai mu rufe da shi. Allah gafarta malam. Wani tasiri na addinin musulunci yake da shi a suturar Malam Bahaushe? Kafin musulunci ya yake, lokacin musulunci ƙa shike, kuma yanzu ƙa shike, a matsayin rufewa kuma a matsayin muƙaddima akan wannan hili namu na
To, masana irin wannan irin su Professor Abdulkadir Dan Gambo da Professor Dr. Abdulkadir da Professor Audu Yahya Bichi sun kawo maganganu da yawa na koyar da mu cewa gabanin fa su samun sutura a duniya, kowace al'umma tsirara take. Kuma haka yake a rubuce. Saboda haka tasirin zuwan sutura a ƙasar Hausa, in ji bayanin malamin Professor Abdu Yahya Bichi, ya ce wani dogon karatu ne domin ba ga Larabawa kawai aka samu ba. Akwai turahin Larabawa, akwai na Indiyawa, akwai na baƙin al'umma da yawa, akwai na Turawa, duk aka yi cinkoso. To zuwa gaba za mu zo mu tattauna mu ga yaya suka zo.
To Allah shi gwada mana, gafarta malam. Allah shi gwada mana. Ai, da wannan kuma muke yi ma masu kallon mu ban kwana, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake haɗa mu kuma a wani fili na gaba inda za mu ci gaba da tattaunawa da babban malaminmu, cikamakin tsarin masana Hausa a duniyar da ake karatun Hausa, Farfesa mafi ƙarancin shekaru a duniyar Hausawa, Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, tare da ni kuma almajirinsa Aliyu Rufa'i Gusau da sauran wanda suka taya mu ɗaukar wannan shiri. Idan Allah ya kai mu, za mu ɗauki tarihin Bahaushe mu kalle shi fasali-fasali, muna yin bayani filla-filla, malam yana fiɗe mana biri har wutsiya. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sake sada mu da alkhairi. Allah gafarta malam, muna godiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kullu amin wa antum bi khair.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hausar mu harshe ne a dangin harsuna da muke gadara ko ina nan duniya, har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.